Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 28. Nan ko Faruk da Mami ba ƙaramin gamsuwa ya yi da romantic ɗinta da ya yi ba, saboda ya so a ce ya shige ta, amma dai kamar yadda ya ƙara tunanin cewa bari dai ya bar ta a karo na biyu ko na uku, in Allah ya yarda zai sha wannan ruwan nata, saboda yanzu gaskiya babu halin sha. Nan ko ya ja mota, babu inda suka tsaya sai gida. Suka dawo, ta ce to yanzu ka wuce ɗakinka, ni ma zan wuce ɗakina, saboda ba na so Hajiya ta fahimci abin da ke faruwa. Ya ce na gane. Nan ko ta yi wajen Hajiyanta ta ce Hajiya na dawo. Ta ce yauwa sannunki yarinya na da dawowa, sannunki 'yar albarka. Na direban? Ta ce ya yi ɗakinsa. Ta ce ok to shikenan babu komai. Wannan kenan. Gefen kuma Hajiya Mami da kuma BS nata, ta kira BS ya zo ya same ta a gidanta. Mijinta baya nan, ya tafi waje, ya je meeting na wani kasuwancin da suke yi. Nan ko daga Badamasi BS sai ƙanwar Hajiya, wato Hajiya ƙarama, ita ma tana part ɗinta, amma da duka ɗaya gidan ɗin guda ɗaya ne. Nan ko Badamasi BS ya zo, yana zuwa ya samu Hajiya gaba ɗaya ta ƙagu, damuwanta kawai shine ya ƙariso. Aiko ya ƙariso ya samu Hajiya tana zaune a falonta, ta zaune a kan kujera mai ɗaya. Yana shigowa da sallama a bakinsa, ta ce a barkanka da zuwa. Ya ce yauwa Hajiya. Ta ce ya kake? Ya ce lafiya ƙalau, ya aiki? Lafiya ƙalau, ya kwana biyu? Ta ce lafiya ƙalau ba komai. Ta ce BS ko? Ya ce Badamasi BS. Ya ce ok to shikenan ba komai. Da fatan dai Hajiya ta gaya maka irin aikin da za ka yi min ko? Ya gyaɗa kai ya ce eh ta gaya mini. Hajiya Mami ta ce to shikenan ba komai, tunda dai ta gaya maka to ya kamata mu je ciki ko? Ya ce ok to shikenan, amma gidan na ji shiru ba kowa ne? Ta ce gidan ba kowa, daga ni sai mai gadi sai kuma ƙanwata, wato 'yar baffana kenan, tana side ɗinta can gefe, nan kuma nawa ne. Ya ce ok anyway shikenan mu shiga. Nan ko suka tashi suka shiga ɗakin ta can ciki inda take kwana ita da Alhaji nata, wato mijinta kenan. Nan ko Faruk da ƙarfin, nan ko BS da ƙarfin halinsa ya shiga, suka kulle ƙofa suka dawo suka zauna a bakin gado. Nan ko BS saboda tsabakin taurin rai da bushewar ido ya ce Hajiya gaskiya ke ɗin nan ba kin cika matuƙa fa. Ta ce haka ko? Ya ce wallahi kin cika sosai matuƙa. Miƙe tsaye mu gani. Ta ce to ni ɗin ko? Ya ce miƙe tsaye mu gani mana. Hajiya Mami ta miƙe tsaye ta ce to ya kace? Ya ce kai gaskiya ne Hajiya, Allah ya halitta a nan, ga kaya fa iya kaya babu laifi, gaskiya Hajiya kina da kaya sosai matuƙa yadda ya kamata. Ta ce to ai shi ɗin ne kuma mai kayan kaga shi baya son kula kayan yadda ya kamata. Tafiye tafiye ni har yaushe zan iya tafiye tafiye, mutum ya yi tafiya ya je wata 6, wata 3, wata 4, har yaushe ban samu wanda zai ƙaiƙaya min ba, kaga ai ba zai yiwu ba. BS ya ce gaskiya kan Hajiya wannan kan gaskiya bai dace ba. Ta ce amma tun daga kanan ka zo ka ga sai ka min abin da nake buƙata. Ya ce ƙwarai kuwa, ai yanzu ƙishin ruwanki ya ƙare, zan yi miki duk abin da kike da buƙata, ko da yaushe kina buƙatan ganina za ki gan ni. Ta ce to shikenan ba damuwa. BS ya ce amma Hajiya kin san wani abu ne, ba fa kwana ɗaya zan yi a gidan in tafi ba, ina ga dan kai sati at least a gidan nan gaskiya. Sati ɗaya? Ta ce, ya ce ƙwarai kuwa sati zan yi, saboda in ba sati ne ba gaskiya ba zan samu yadda ya kamata ba, saboda kin san Hajiya ba ta da lafiya, bari in je in same ta. Kin ga ya kamata a ce ne sati ɗaya nan saboda na samu yadda nake so. Ta ce to shikenan ba komai, tun da gidan ɗin babba ne kuma akwai side kala kala, za ka iya zama na satin ɗin. Ya ce ok to shikenan Hajiya babu komai. Nan ko Hajiya ta ci gaba da masa wani gizo a idanuwansa. Shi ko Badamasi BS babu abin da yake illa kawai damuwarsa kawai shine ya kalle sa akan ruwan cikin Hajiya. Amma haka dai ya daure ya basar. Ya ce Hajiya Gaskiya ke ɗin nan ba ya kamata, ba ƙaramin aiki ya kamata miki ba, saboda kina da buƙatar namiji sosai yadda ya kamata. Ta ce wallahi kaman kashi na, wallahi ji nake kamar na sa eko. Ya ce a'a, ai ba kin sa eko ba, ai yanzu damuwanki ya zo ƙarshe. Ta ce ko? Ya ce ƙwarai kuwa. Nan kuwa dukan suka tashi tsaye gaba ɗaya, suka je suka rungumi da juna. A haka a tsayen ɗin Badamasi Biyu zai ci gaba da kissing ɗin Hajiya, ya sa bakinsa a cikin, ya sa kunnenta a cikin bakinsa, ya ci gaba da faman tsotson kunnenta. Allah ya sa babu wani buri a kunnenta na abu da ta saka, iya gayan kunnen kenan. Haka ya ci gaba da lashe kunnenta, yana lashe kunnenta. Ita ko Hajiya Mami me ko za ta yi ban da jin daɗi da yake ta bayan ziyartar ta ko ina. Ya lashe kunnen Hajiya Mami iya lasa, gaba ɗaya ta fara jin wani iri. Ya dawo da ita kan gado ya ajiye ta. Aiko Badamasi BS haka ya manu da Hajiya, ya ci gaba da faman shashafa ta, yana shafa ta yadda yake so. Bakin su ya haɗe waje guda, ya ci gaba da kissing nata, ya ci gaba da kissing nata, yana shashafa ta. Nan ko ya ƙara ɗago ta ya tsaye da ita. Nan ya zo ta bayanta, ya sa hannunsa ta cikin hamatanta, ya ɗan rungumo ta, ya manno ta a jikinsa sosai, ta manno a jikinsa sosai matuƙa gaya yadda ya kamata. Nan ko ya runkufo da kansa ta wuyanta, wato dai kamar ta baya zo mata, ya sa bakinsa ta gefen kumatunta, yana faman lallashe mata gefen kumatu da bakinsa da harshensa, yana lashewa. Ita ko Hajiya Mami mai ko za ta yi in banda jin daɗi, tana ta faman wani noƙe-noƙe da kanta. Ya lashe gefen wuyanta, ya lashe iya lashewa. Kafin nan ya ci gaba da shashafa ta yadda yake so, ya ƙara dawo da ita kan gado, ya kwantar da ita, ya ɗan fama, ya ɗan ja riganta sama, ba wa cirewa ya ba, ja kawai ya yi sama. Ya ɗan ɗauki bakinsa mai tarin albarka, ya ɗaga nononta, ko in ce dukiyan fulaninta, ya ɗaga shi, ya kalla wajen ɗin, ya yi masa wani kyau hakan nan. Haka ya sa bakinsa ta ƙasan nonon ta, wato dukiyar fulaninta kenan, ya sa ya ci gaba da faman tsotsa, yana lashe ƙasan dukiyar fulaninta. Ita ko Hajiya Mami tana jin wani daɗi na ziyartar ta. Da ya fahimci cewa tana jin daɗin abin da yake mata, gaba ɗaya dukiyar fulanin nata guda biyu ya ɗaga su, ya ci gaba da faman lashewa, ya lashe wannan, ya lashe wannan, ya lashe wannan, ya lashe wannan. Haka ya ci gaba da faman lashe ƙasan dukiyar fulanin Hajiya Mami. Ya lashe sosai yadda yake da buƙata. Nan ko ya cika hannunsa da manya-manyan dukiyar fulaninta, wato tantsa-tantsan dukiyar fulaninta ya cika a hannunsa, ya ci gaba da faman matsewa. Ita kuwa Hajiya Mami mai kuwa za ta yi banda cewa ha BS daɗi, BS daɗi, BS ha ha BS daɗi. Shi ko Badamasi BS haka ya ci gaba da faman mammatsa mata dukiyar fulaninta, ya matse su sosai yadda ya kamata. Kafin nan ya fara murza mata ɗan kan dukiyar fulaninta, wannan ɗan wululun nan. Haka ya ci gaba da faman mammatsawa, ɗaya na bakinsa, ɗaya na hannunsa, ana ta faman murzawa. Ita ko Hajiya Mami tana ta wani kukan daɗi, zafi, daɗi, zafi, daɗi, ha farin, ha BS, sorry, ha BS, ha BS. Aiko bata yi aune ba, sai ta yi gaba ɗaya sai faman murza mata ɗan kan dukin fulanin da yake yi. Hakan ba ƙaramin daɗi yake bata ba. Ya murza mata kan dokin fulanin ta iya murzawa, sai da ya kalla wanda ke murza da hannun nasa har ɗan kai ɗin dokin fulanin ya ɗan yi ja saboda tsabar murzuwa da ya yi. Ita ko tana jin daɗi ne a ranta saboda ba ta jin ma wani zafin murzawa da yake banda daɗi da take ji yana ziyartar ta. Nan da ya kalla dukiyar fulanin ta sama, wato ɗan wannan ɗan kai ɗin ya yi ja, sannan sai ya daina murzawa, ya ci gaba da sa bakinsa akan wanda ya ja ɗin, yana da faman lallashewa, yana lashewa. Ya dawo da hannunsa ɗayan kan dokin fulanin ta ɗayan, ya ci gaba da faman shi ma murzawa, yana murzawa, shi ma ɗayan sai da ya ja kafin nan ya daina murzawa da hannunsa.
Ya sa bakinsa mai tarin albarka ya ci gaba da tsotse mata kan dukiyar fulaninta. Yana tsotsa ya cika bakinsa da dukiyar fulaninta. Ha ha ha. Abun da kenan take yi gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Nan ko ƙasanta ya fara zubar da ruwa ɓul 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 ɓul. Shi ko gaba ɗaya bai ma ankara cewa ashe hannunsa ya je ƙasanta ba. Ita ko gaba ɗaya ta gama barin kawai bayan hannun sandan yana cirewa zai sa mata sandan aikinsa ne, amma dai bai saka ba. Haka ya ci gaba da faman yi mata abin da yake yi. Babu inda yake faman nacewa da faman kakkamawa shine dukiyar fulaninta. Daga dukiyar fulaninta sai kuma bakinta da yake kissing na nashi a waje ɗaya. Ya yi kissing na bakinta over sosai, sannan dukiyar fulaninta ya sha riƙo yadda ya kamata, sannan girmansa kuma ya tashi ya yi bal. Ya tokari ƙasanta saboda ya mata rumfa gaba ɗaya, ya yi rumfa a kanta tana ƙasa. Damuwanta kawai shine ya shige ta, shi ko bai shige ta ba. Haka ya ci gaba da faman romantic ɗinta yadda ya kamata. Ya yi romantic ɗin Hajiya Mami yadda yake so, amma dai bai shige ta ba saboda baya so ya shige ta yanzu. So yake sai sha'awanta ya tashi sosai yadda ya kamata kafin nan ya shige ta. Nan ko Hajiya Mami sha'awanta ba ƙaramin tashi ya yi ba. Nan ta fara yi masa kuka kamar wata ƙaramar yarinya. "Don Allah, don Allah, BS ka saka min, BS ka shige ni, BS ka shige ni, don Allah ka shige ni, don Allah ka shige ni BS." Nan kuwa BS ya cika bakinsa a karo na biyu da dukiyar fulanin Hajiya Mami. Aiko wani tana jin wani daɗi. Abun da kenan BS yake da dukiyar fulanin Hajiya Mami, ya tsotsa, ya tsotsa matuƙa sosai yadda yake so. Ya tsotsa ya kama, ya yi kissing nata, ya rungumo ta a jikinsa, ya manna jikinta da nasa waje ɗaya. Ya rungume ta gam-gam tamkar wani zai ƙwace masa ita. Nan ko ita Hajiya Mami damuwanta kawai shine BS ya shige ta, amma shi kuma ya ƙi shiganta. Ta fara masa kuka akan ya shige ta, "Don Allah ka shige ni, wallahi ina jin ka a cikin raina, wallahi in baka shige ni yanzu ba, don Allah ka shige ni BS, BS don Allah ka shige ni." Shi ko gaba ɗaya hakan bai zo a ransa ba. Damuwarsa kawai shine ta fita hayyacinta yadda ya kamata kafin nan ya shige ta, saboda shi damuwarsa kenan ya shige ta yadda yake so. Nan ko ita Hajiya Mami bata ji abin da BS yake ji ba. An fara bubbuga ƙofa ne akan ana magana, "Hajiya, Hajiya, Hajiya." Shi ko gaba ɗaya kar ma Hajiya ta yi wani motsi, ya sa bakinsa a cikin nata, ya riƙe bakinsu waje ɗaya, ya ci gaba da tsotson bakinta. Nan ko Hajiya ta kasa ansa ma kiran da ake yi mata. Waye mai kiranta illa Hajiya ƙarama, wato ƙanwanta kenan. Tana ta faman kiranta, ita ko gaba ɗaya babu halin ansa saboda bakinta yana cikin bakin BS, ya haɗe su waje ɗaya, sannan kuma jikinta ya mutu bare ta yi yunƙurin tashi ta buɗe wata ƙofa. Haka dai Hajiya ƙarama ta ci gaba da buga musu ƙofa. Ta yi bugun duniyan nan amma Hajiya bata buɗe mata ƙofa ba. Haka Hajiya ƙarama ta haƙura ta koma ɗakinta ta je ta zauna. Ranta dai ya ɗan ɓaci saboda rashin buɗe mata ƙofa da ba a yi ba. Shi ko BS, wato bayan Hajiya a gidan nan akwai wata kenan. A to shi kenan, bari in gama da Hajiya, ke ma dan je kanki. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a nan gaba. Na gode sosai. Sannan kuma mata, ina ƙara gaya muku cewa maganan gyaran jiki, gyaran jiki, ku gyara kanku yadda ya kamata, saboda mace in kika gyara kanki a wajen mijinki ke sarauniya ce. Mijinki ko da yaushe zai zama na ke yake gani, ke yake so ya dinga gani a ko da yaushe. Sannan kuma ko bai niyan kwanciyar aure da ke ba, zai kwanta da ke saboda me? Saboda abubuwan da kike a jikinki. Na ɗaya shine ya zamana kina da tsafta, kina da wanka kuma kina ƙanshi. Turare dai kada ya yanke a jikinki. Humran nan ki dinga wanka da shi kina shafawa, da ki dinga ƙamshi a ko da yaushe. Sannan kuma ki ke gyara gabanki saboda In kin gyara gabanki, mijinki zai dinga jin daɗin saduwa da ke, wato kwanciyar aure. Yana shiganki, tun yana shiganki yana jin ruwa jaƙwab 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 jaƙwab, har ya dinga jin abubuwa sun saito yadda yake buƙata. Saboda wannan shine daɗin zaman aure, mijinki ya dinga shiganki yadda yake buƙata. Ya zamana in ya soka miki wutsiyansa ya shiga ƙasanki, ya zamana ɗan dabinonki yana marhaban da zuwan wutsiyan mijinki. Saboda idan har wutsiyan mijinki baya shiga yadda yake so kuma ya samu abin da yake so, dole fa zai kula wasu 'yan iskan a waje. Amma ya zamana kina yi masa abin da yake buƙata, to fa ke ce a ransa a ko da yaushe. Wannan shawara nake baku ga matan aure saboda ku kiyaye, saboda ku riƙe mijinku hannu biyu biyu, kada 'yan matan waje 'yan iska su dinga ƙwace muku mazajen ku a hannunku, kuma bayan ku ne kuke ba da daman ƙwace muku maza da ake a waje, saboda ba ku gyara kanku. Amma muddin kina gyara kanki, to ke ce fa sarauniya a gidanki. Mijinki ke ce mafarkinsa, sannan kuma ke ce a tunaninsa. Zai je kasuwa yana awo ko yana sayar da shadda ko meye ko mota ko mashin ko meye, amma fa yana tunanin ki, saboda ya san cewa ya bar kayan aiki a gida mai kyau, wanda in ya dawo in ya shiga kayan aikin nan baya jin ma wani damuwa na faman damunsa, saboda kin iya salo da dabara duk inda zaki ya gamsu da ke, ji cewa ke fa matarsa ce na sunna. Eh, saboda duk sanda mijinki yake baki wutsiya yake shiganki, ya zama yana jin daɗi sosai kamar ba zai mutu ba. Saboda dan Allah nan ku gyara kanku saboda ku ji daɗi, dan Allah mata, dan Allah mata iyayenmu. Na gode sosai, Allah ya sa kuma nasiha ta kun ɗauka, saboda damuwar mu so muke a ce matan aure suna gidansu, babu maganar yaji ko saki. Zamana kina wa mijinki yadda yake so, sai a ce ai ta mallake sa, ta mallake sa, ba a san cewa ɗayan mallakan ba ne na iya gyara kanki. Ki gyara kanki ki mallake mijinki, ba boka ba malam. Wallahi ke ne bokan kanki kuma ke ne malamar kanki. Saboda me? Saboda gyara kanki. Dan Allah. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello mai ƙaunar ku. I love you fans ɗina.